واقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه yau muna nawa ne ga wata yau? A wani irin yau muna 8 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 shekara 2025, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausawa Road, a wannan unguwa ta Tudun Wada, inda muke gabatar da karatu cikin littafin malama Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunnah. Wannan shine majalisi na 70 sahaba ga wanda suke malama an ga gudu eh. Hadisin da muka karanta a satin da ya wuce, abin da yake magana shine hadisin na Aisha a wancan babin cewa babu wa tanamu ma'ahu fi lihafin wahidin hatta wa in kanat ha'ida. To maganar da take cewa fa in asaba minhu shay'un ghasala makanahu wa lam ya'udhu, ma'anan wa lam ya'udhu shine Annabi bai tsallake iya inda abin ya taba, wato tana nufin iya inda jinin ya taba, to bai tsallakewa ya wuce nan. To za mu tashi babu min sifatul mar'atul muslima. Daga cikin siffar mace musulma shine alqana'atu, wadatuwa, wasabar ala qallil ma'ishati ma zawjiha, da kuma yin haƙuri akan mafi ƙaranci na abin da mijinta zai rayu tattare da ita. Wato banda abin da Bahaushe yake cewa hange-hange, ana ganewa? Mun sha faɗa cewa mace tun kafin ta yi aure ta san wanda ta aura. Allah subhanahu wa ta'ala kuma dama ya riga ya faɗa su mazan nauyin da ya ɗora musu, ya ce liyunfiqu du sa'atin min sa'ati. Mai kuɗi in ya tashi zai ciyar, ya ciyar daidai arzikin da Allah ya bashi. Amma wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka hukunta arzikin ya zamanto talaka ne, Allah sai ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba zai ɗora wa rai ya ce ta yi abu ba sai gwargwadon abin da ya bata. Idan yanzu ana zaune cikin matsala, Allah sai ya ce sai ya ja'ala Allahu ba'da zalika usran yusra. Duk wani tsanani da ake ciki in aka yi haƙuri, in Allah ya da bayan tsananin sauƙi na iya zuwa. Shi yasa muke faɗa muke cewa abadan duk wani namiji, ana ganewa, kada ya bari matar da ta zauna da shi ta sha wahala a lokacin da ba ta da ba komai. Ku kuma ku ji tsoron Allah don san ku da san zuciyarku yayi yawa. Duk duniya ba wata ma'aikata da ake aiki ka samu mutum ya shekara 15 yana aiki. A ɗauke ka aiki yau sai ka ce kana so a daidaita ka da wanda kuka yi shekara 15. Ba wata ma'aikata in dai ba ta mahaukata ba ce da za a yi wannan. So masu wannan lissafin ku ne.
To ku ji tsoron Allah a bari. Maganan kowa yana da haƙƙi a bashi, wannan wata magana ce. Maganan kuma matsayin kowa daban, wannan kuma wata magana ce daban. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Khadija har ya koma ga Allah ita ko abokiyar zaman ma bai mata ba. Kuma duk yadda Nana Aisha za ta yi ƙoƙarin ta nuna cewa daidai suke da ita, annabi ya nuna mata wallahi bai yi ba. Ko kuma kuna ganin cewa in mutum matarsa ta farko ya nuna ma cewa yana son ta ko tana da wani matsayi a gurin shi, to ganin kuke kaman an ci muku fuska, an muku ba daidai ba. An gane? To wannan shine abin da yake faruwa a karan farko. Saboda haka duk yadda mace za ta yi fassara da yadda za ta fahimci abin, matar da ta zauna da namiji babu komai a lokacin, dan wallahi ba za ka gane wanda ke zaune da kai dan Allah ba sai lokacin da kake zaune da shi baka da komai. To duk yadda mace za ta yi fassare-fassare, ta yi tafsiri, ta je ta yi fassare-fassare, amma dai ni saƙona kada wani namiji ya daidaita ta fuskar matsayi da girma da mutuntawa matar da ta rayu da shi a lokacin da bai da komai da matar da ta shigo ta same shi a lokacin da ya zama wani abu. In kun yi magana mu ce daga babban mai gida muka koyo. Annabi ya nuna cewa matsayin na Khadija ba daidai yake da ragowar matan da ya aura ba bayan ta ko da ta bar duniya. Ba ta rayu da su ba. Wannan ita ce maganar gaskiya. Ko kuwa? Da haka ƙarƙashin alam ya ji duka yatiman. Ai, ya tattaro annabi ya mai makoma, sannan wajadaka ailan. Mun same ka kana talaka maka wadata ka. Akwai malaman da suka ce mun wadata ka ta hanyar arzikin da ita na Khadija take da shi, shine wajadaka ailan fa agana. So in mace kafin ai aure kin riga kin san wanda kika aura ga yanayin shi. To abin da zaki in kin yi aure ki hankali da ƙawaye da leƙe-leƙe. An gane? Bahaushe cewa ya dama baka da gashin wance bai kamata ka ce sai ka kitson wance ba. An Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa li Urwa. Nana Aisha ta ce wa Urwa Ibnu ukhti, dan ƴar uwata, inna kunna lananzuru, wallahi mukan yi dubi ila hilali zuwa wata, thumma hilali sannan zuwa wata, thalathata ahillatin, watanni guda uku, fi shaharaini, a cikin ko wata guda biyu, wama uqidat fi abyati rasulillahi naru, ba a ɗora tukunyar abinci ba. Wannan musamman lokacin da aka yi hijira aka bar Makka aka tafi Madina, dan dukkan sahabbai aka Allah ya dinga kiransu yana lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Ba maganan ake a ɗauki dukiya a fita da ita ba, magana ake cewa za a tsira da rai da addini. Ga wannan yanayi da aka samu kai na jarrabawa, an tafi Madina babu komai. To gashi na Aisha tana faɗa tana cewa ana iya samun wata ɗaya ko thumma al-hilal lananzuru ila al-hilal thumma al-hilal thalathata ahillatin fi shahrayn wama uqidat fi abyat rasulillahi nar. Ana iya samun wata ya ƙare, ana iya samun wata biyu, ana iya samun wata uku, ba a samu abincin da za a ɗora tukunya ba saboda yanayin da aka shiga na jarrabawa, an tafi Madina babu kuɗi. Fa qultu, sai na ce ya khalatu, ya kai khala yar uwa, ma kana yu'ishukum, to ya kuke rayuwa? Qala, sai ta ce al aswadani at-tamru wal ma, daga dabino sai me, sai ruwa. To shi kuma dabino dama nau'i nau'in da aka yi a duniya suna nan da yawa. Yana cikin dalilan da yasa za ku ga wani lokaci sojoji a wajen yaƙi sukan ɗibi dabino su tafi da shi. Dan an gane yana daga cikin nau'in abincin da za ka iya cin shi ya iya riƙe ka awa 24 in an shiga yanayi na matsala. Ihu suna da ainihin wato akuya wacce take fitar da nono.
Wa kanu, sun kasance, yamnahuna Rasulullahi min tatso annabi daga nonon wa'annan awakin, fa yasqina, sai manzon Allah ya shayar da mu idan an kawo. Wannan mun faɗa mun ce a binciken da aka yi yanzu, ku je ku bincika za ku gani naman akuya kusan ya mafi naman dabbobi tsada yanzu. Ƙwarai. Saboda haka lokacin da aka ga annabi ya lizimci akuya, da haka daga nan sai masu galibi sun fi son naman rago. Shi kuma annabi aka san haka ya fi ta'amuli in dai nama ne na ci na yau da kullum, naman akuya sama da naman rago. So bincike ya nuna nonon da aka ce ana kawowa su sha, yanzu an fahimci cewa hatta shi kansa nonon yana da tasiri wajen magance kansa yanzu, nonon akuya. Sannan kuma wannan bincike ne ya tabbatar da cewa a cikin naman ƙananan dabbobin nan, naman akuya ya fi amfani a jikin ɗan adam sama da kowane irin nama. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, take cewa ma shabi'a ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاثة ليال تباعا. Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa cika cikin su su take tab tunda aka shiga Madina daga waccan jarabawar da aka samu, sai zamanto sun saba daga abinci na bur kwanaki guda 3 a jere, hatta qubida, har sai da aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwayar li Muslim annaha qalat, take cewa ma shabi'a ali Muhammadin min khubz sha'irin yawmayn mutatabi'ai, daga wato gurasa ta me ta sha'ir wuni biyu a jere, a wuni biyu waɗanda suke jere, hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har sai da aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tun daga mai shari'a ya zo baga ta tambashi ne, bari ara mai majalisin in na ƙara saran. Wa anha qalat, take cewa ma akala ali Muhammadin akalatayn fi yawmayn illa ihdahuma tamr. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama iyalansa ba su taɓa cin ci biyu ba face sai ya zama ɗaya daga ciki akwai dabino. Yana so yanzu ku je ku bincika ku gani ɗaya daga cikin binciken da aka yi da kuma amfanin da dabino yake da shi a jikin ɗan adam. Sannan ku je ku bincika ita kanta fulawar da ake magana cewa ma shabi ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato ma shabi ali Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama min khubz sha'irin yawmayn mutatabi'ain. Ita kuma yanzu binciken da suka yi, amfani da fulawa a matsayin abinci ko da yaushe, to shi kuma yana da tashi illa, yana da tashi matsala. Eh, ana ganewa? Wannan shi kuma sai ku je ku bincika. Talaka ya shiga uku ko? Wa anha radiyallahu anha qalat, take cewa kana firashu Rasulillahi min almi wa hashuhu min lifi. Wato shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na fata ne, sannan ana cika cikin da ciyayi da auduga, wanda kowa ya san dama ana yin katifa da irin wannan nau'in ada. Wa anha qalat, take cewa tuwfiya Rasulullahi wa ma fi baiti min shay'in ya'kuluhu du kabidin illa shatru sha'irin fi rafin li. Manzon Allah ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, babu wani abu a ɗaki na wanda mutum zai iya ci illa shatru sha'irin, sai wani ɓangare na sha'ir, fi rafin li, wanda yake cikin falo na.
Fa akaltu minhu, na ci wannan, hatta qala alayya fakiltuhu, har sai da zamani ya tsawo. Tana ganin sha'ir ne bai da yawa, amma a babin mu'jiza, abin da ya rage wanda bai da yawa, tana ɗibowa bai ƙarewa, tana ɗibowa bai ƙarewa. Ranar nan sai ta ce bari ta je ta gwada ta ga yawan shi. Ta ce fakiltuhu fa faniya, amma daga lokacin da na auna dan in ga yawan shi, daga lokacin kuma ya ƙare. Wannan malamai suka ce da ba ta auna ba ta bar shi yadda yake, da ba zai ƙare ba. Amma daga lokacin da ta auna dan ta ga yawan shi, daga lokacin ya ƙare. Wannan yana nuna babi ne na mu'jiza. To muna wa malam alƙali barka da zuwa. Saboda haka bari in baka kai ilƙa'in abin da ya rage mana, ina ganin bai wuce minti 20 ba. Eh, sai ka ce wa matan nan wani abu. Allah ya sa mu dace. Dama babin da muka karanta shine alqana'atu was-sabru 'ala al-ma'ishati ma'a zawjiha. Mace ya zama tana da qana'a, yadda da kuma haƙuri akan mafi ƙarancin abin da mijin take rayuwa akan shi. An gane? Allah ya ba ku haƙuri, Allah kuma ya ƙare ku da haƙuri. Allah ya sa mu zamanto masu ƙana'a duka wajen rayuwa akan abin da muke da shi. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Alhamis ita ce rana ta 8 ko 9 ga watan Jumadal Ula, hijiriya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 10, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2025. Ga mu a wannan masallaci mai tarin albarka, majalisin ɗan uwa malaminmu Samahatu Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda yake karantar da iyayenmu mata a daidai wannan lokaci. Na kawo malam ziyara ne ta yan uwantaka ta addinin Musulunci, kuma ya ce sai na ɗan jefa wasu kalmomi guda biyu zuwa uku, duk da na samu malam yana kan wani babi, da wannan babin tsadarsa ya kai tsada. Babu shakka ƙana'a ta wa wasu daga cikin mata ƙaranci, haƙuri da mazajensu ya ma wasu mata ƙaranci, abin tausayi, abin dubawa. Wata za ki samu tsakaninta da mai gidanta, in ana ritaya ma ta yi ritaya a wurinsa. Yara 10, wata yara takwas, wata tara, wata bakwai, wata shida, wata biyar, wata huɗu, wata uku, wata biyu, wata ɗaya. Duk mijin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddare ki da samun haihuwa tare da shi, haƙuri da ke ya zame mishi dole, ke ma haƙuri da shi ya zame miki dole. Da Allah ya yabi matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai ba kan wani abu ba ne, kan haƙurin ne da ƙana'a. Allah ya kiraye ku a suratul Ahzab, ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa ɗaya kuke da sauran matan duniya ba. Matar Annabi ba sa'ar ki bace, matar Annabi ba irin ki bace. Amma su ma da sharaɗin in ittaqaytunna, in sun ji tsoron Allah. In babu taqwa to an samu matsala. Sai Allah ya ce fala takhda'na bil qawl, kar su dinga kwarkwasa idan za su yi magana.
Fayatma allazi fi qalbihi maradun, wanda a cikin zuciyarsa akwai wata cuta ta munafurci, sai ya kwadaitu da wani abu. Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa. In za ku yi magana, ku yi magana wacce take sananniya. Matar manzon Allah, Allah ya gaya wa haka. Ina ga ke matar Tudun Wada? Matar Tudun Wada, matar Annabi, Allah ya gaya mata haka, ke wace ce ki? Allah ya ƙara kiran matan Annabi Muhammad dan a nuna miki shi wa'azi daga sama ake ɗauko shi a jiro ƙasa. Duk duniya ba a yi ba, ba za a kuma irin Annabi Muhammad ba. To amma sai Allah ya jarrabe ki, kina jin abin da aka gaya wa matansa, maimakon ke ki shiga taitayin ki, ke da ba matar Annabi ba, to ke ce ki ƙara burmawa. Zan karanta mana wani hadisi guda ɗaya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai sun ce asari ne, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un minan nisa'i fil janna wa arba'un fin nar. Mata guda huɗu yan aljanna ne, mata guda huɗu yan wuta ne. Ba wai zalla huɗu za a yi ba a kai aljanna ba, a ebi huɗu a kai wuta. Masu ɗabi'u irin na mata guda huɗu yan aljanna ne, masu ɗabi'u irin na mata guda huɗu yan wuta ne. Sai ki saurara ki ji a wace unguwar kike. Kun san inda lahira ke burge ni, layi biyu ne lahira kaf. Layi nawa ne? Fariqun fil jannati. Ai da an leka aljanna ba ganki ba, tafi sa'ira kuna can. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Sai Annabi ya ce fa ammal arba'ul lawati fil janna. Amma matan nan guda huɗu masu dabi'u huɗu yan aljanna, mace ta farko imra'atun afifatun da'i'atun lillahi wa li zawjiha. Imra'atun afifatun da'i'atun lillahi wa li zawjiha. Mace kamammiya wacce ta tsara mutuncinta, tana wa Allah da'a, tana wa mijinta da'a, wannan matar yar aljanna ce. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wadanda kuka yi imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ku yi wa shugabanninku biyayya. Tsakaninki da Allah, ke da mai gida, waye shugaban? To a same ki da'i'atul lillahi wa li zawjiha, kina ma Allah biyayya, kina wa mijinki biyayya. Mace ta biyu, waludun sabiratun qani'atun bil yasir ma'a zawjiha. Waludun, mace mai yawan haihuwa. Gwarne kike yi ko konika, ya kuke kiran shi ne mata masu haihuwa akai akai? Kwanika. In ma kwanika ne, to duk ki tattaro. Sabiratun, kika yi haƙuri da abin da Allah ya baki na haihuwa. Qani'atun bil yasir ma'a zawjiha, tana kankan da kanta da kaɗan ɗin mijinta. Duk abin da ya kawo Allah ya sa masa albarka. Wannan matar ‘yar aljanna ce, in ji manzan Allah. Au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Mace ta uku cikin ‘yan aljanna. Mun faɗi biyu ko? To ga ta uku. Ita ce matar da imra'atun la tukallifu zawjuha ma la yatiq. Matar da ba ta dora wa mijinta abin da ba shi da hali. Kun san wannan al'ummar ne Allah ya jarrabe mu. Sai ki ga wata akan bikin ankon bikin wata, ita ta kashe aurenta. Tun ba tinkiya ba. In ba tinkiya ba, ke kin kashe aurenki akan ankon me auren wata. Kin san ko a dabbobi tinkiya ita ce uwar tumbele. To kar ki zama tinkiya, yar uwa. To mace ta huɗu cikin mata yar aljanna ita ce matar da aka saki, bazawara kenan ko miji ya mutu ya barta, Bazawara kenan ko? Walaha auladun sigharun, tana da ƙananan yara. Fa ahsanat ilaihim, ta tsaya ta kyautata tarbiyyar 'ya'yanta, warabatuhum, ta rene su, walam tatazawwaju khashyata ay yudayyu, ta maki yin aure dan kar 'ya'yanta su tozarta. Wannan matar 'yar aljanna ce, inji Annabi Muhammad. To ke zo ta da kasan akuya, ta yi aure a Tudun Wada, ta yi a ina hayi na Rigasa, an sako ta, ta kuma yi a hayin Ɗanmani, an sako ta, ta yi a Rafin Guza, an sako ta, ta kuma yi a Kawo, nan ma an sako ta, kuma ana roƙon mijin baya mai da ita. In kike magana ta ce miji 10 ba uba 10 ba ne, amma auren ki 10, auren ki nawa? Na karanta wani asari, duk matar da aka haifa a duniya kowace ce, in dai mace ce, to haka mala'iku za su daga ta. Duk mazan da suka ce suna son ta sai ta aure su. Haka duk namijin da aka haifa a duniya mala'iku za su daga shi. Wala duk matan da suka ce suna son shi sai ya aure su. Saboda kowa da kaddararsa. Allah ka raba mu da wannan kaddarar. Allah ka raba mu da isa. Allah ka kare mu. Wala wata yake ga kaman jira ma ake a sako ta, kiga hadda bibi ake ana tururuwa. Mace ta hudiyan aljanna ita ce matar da aka mutu aka barta ko aka sake ta, walaha auladun sigharun, tana da ƙananan yara. Fa hasanat ilaihim, ta kyautata ma 'ya'yanta, warabatuhum, ta rene su, walam tatazawwaju khashyata ay yudayyu, ta maƙiyin aure dan kar 'ya'yansu to zarta. Wannan yar aljanna ce, Allah ya sa kuna cikin su. A daidai wannan gabar ina muku nasiha, ku yi haƙuri da mazajenku. Don Allah, don girman Allah, duk mata aure ta yi haƙuri ta riƙe 'ya'yanta. In gaya muku gaskiya, in fada muku gaskiya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yakki uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwarki uwa ɗaya uba ɗaya, yakki ta fi son ƴaƴanta akan ƴaƴanki, ƙanwarki ta fi son ƴaƴanta akan ƴaƴanki. Wala ko mutuwa kika yi, ƴan uwanki ba za su riƙe miki ƴaƴanki yadda za ki riƙe ƴaƴanki ba. To dan Allah kan mutuwan ta zo, iya haƙuri riƙe ƴaƴanki. Don Allah ki haƙuri ki riƙe ƴaƴanki, don Allah ki haƙuri ki riƙe ƴaƴanki. Kun dai ga zamanin da muke ciki. Masu iyayen ma yanzu ya muka kaya, ballantana wanda aka saki. Na taɓa fitowa za ni sallar asubahi, lokaci ina da wani masallaci a nesa. Wallahi na samu wani yaro akan teburin mai rake irin wannan, ya dunkule a cikin riga, ana kuma mukhtarin satan mutane. Na buge shi kuma na dan zagai. Bayan na bugai na ce yanzu kai dan ubanka ana satan mutanen nan, ka rasa inda zaka zo ka kwanta sai a nan wurin. Ina ne gidanku? Ya faɗa min gidan. Na ce me yana ka kwana gida? Ya ce babansu ya ƙara aure, ya sa amaryar a ɗakin da suke kwana. Shi uwar shi ba ta gidan, an koro shi waje. Haba yar uwa, don Allah, haba, don Allah ku yi haƙuri ku zauna ku riƙe ‘ya'yanku, don Allah, don Allah, don Allah. Wannan ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tserar da kawunanku, ku tserar da iyalanku daga shiga wuta, ku yi haƙuri da mazajenku. Saboda lokaci. Wa ammal arba'ul lawati fin nari, amma mata guda huɗu yan wuta, Allah ya saba ku ciki. Amma dai dole wata sai ta dan samu inda za ta laɓe. Wallahi sai dai Allah ya kiyaye. Mace ta farko ita ce mata da take cutar da mijinta da bakinta. Duk maganar da zai yi a duniya tana da bakan magana a amsa. Duk zancen da zai zo mata da shi na arziki, ita da tsiya za su rabu. Kai min ruwan wanka. Dalla karkada man.
Daka mai tsawa, ta firgita shi. To ki kwantar da hankalinki, akwai zanubin barayi guda 70 da aka tattala miki. Eh, duk matar da take ga mijinta bakan magana, take daka wa mijinta tsawa, to sai an tattara zunubin barayi guda 70 an loda miki. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, Allah ya sa a bari. Ba Allah ya muku tsari ba, Allah ya sa a bari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in tana hararar mijinta zaki ɗauka gabas ne za a mai da ita kudu. A murguda mai baki, a harare shi, a juya ido. Alqur'ani Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya, a ga yawa bayi in za ku yi magana, mijinki ki ga mai magana mafi kyau, wacce tafi kyau kyau. Mace ta biyu, imra'atun la tasturu nafsaha min ar-rijali wa takhruju min baytiha mutabarrijan. Mata da bata suturta kanta daga maza, kuma ta fita irin yanda jahilan farko suke fita. La tasturu nafsaha, bata suturta kanta, min ar-rijali, daga maza. Wata ba tana gaba da mijinta ne a cikin gida, amma ta fito ta ga la asadu. Me hada ki da asadu? Me hada ki da asadu? Me hada ki da asadu? Ba makaranta kika zo ba. Ta hanga ba baki ne kika san ta kwashi adashi. La asadu, asadu, asadu. Allah ya sauƙaƙe. Ku ji tsoron Allah, ba abin dariya ba ne, masifa ce, wallahi bala'i ne. Allah ka tausaya mana. Mace ta uku cikin mata yan wuta ita ce imra'atun takallafa zawjuha ma la yatiqu. Ita kuma waccan ba ta dora masa, ita wannan dora mai abin da yafi ƙarfin sa. Idan ta zauna da mijinta ta dinga yanko masa bil, wallahi sai ya ji gaba ɗaya gidan ya fita ransa. Kuma Allah ya raba gardama, liyunfiq zu sa'atin, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatar da Allah ya bashi. Waman qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah ya kuntata arzikin sa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma atiha. Allah bai dora marai wani abu sai abin da Allah ya bata. Idan aka yi haƙuri sai ya ja'alu Allahu ba'da usri. In dai aka yi haƙuri to da sannan Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Ku ji tsoron Allah, ku daina dora wa mazajen ku abin da ba su da hali. Wata bai idan sai mijin na cikin mukhtarin talauci, sai ki ji tana cewa yau fa jollof za a yi. Ai ka ji ko? Na ce jollof za a yi yau, jollof za a yi yau, jollof za a yi. To idan fa bai kawo kayan jollof ɗin nan ba, shi ya sunan shi? Sunan shi jollof. Ai shi ne jollof din. Dan Allah ku ji tsoron Allah, ku daina. To mace ta huɗu ta ƙarshe ita ce imra'atun, matar da ba ta da wani buri, laysa laha hammun, ba ta da himmar komai illa al-akl wash-sharb wan-nawm. Ta ci ta ƙoshi, ta kalli Arewa 29, ta kwanta ta yi bacci. Wannan matar ‘yar uwa ta ce, domin ɗabi'un arna ta ɗauko. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu lan'amu wan naru. Kun ji inda ta samu masauki, Allah ya sa ba ku ciki. Anan zan tsaya, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafi. Daga ƙarshe, don Allah, don girman Allah, a samu bambanci tsakanin ku da kuke zuwa makaranta da waɗanda, idan aka ce ba bambanci tsakanin ku da kuke zuwa da waɗanda ba sa zuwa, to don Allah ku me amfanin zuwan naku? Nan kin zo kin kwashi bulugu, Can kin je kin zazzage mishi riyadi na bala'i. Dan Allah, me amfanin zuwan ki makaranta? Kin wuni da hijabi, ga niqabi, ga safar hannu, ga ta kafa. In kika ga wata ba za ki rantse da Allah kawar mata Annabi Dauda ce, saboda tsabar tsoron Allah. Kuma lalacewa ta sa ran Talata a ganki a kawo wurin malam buɗe buɗe ko duba duba ko mai fallasa. Akwai asarar da ta wuce wannan? A ce in kuna rigima da mijinki har sai an zo an raba ku, me amfanin zuwa makarantanki? A ce in kika kwashi adashi shikenan an dinga aike, kin gama zubi, to me amfanin zuwan ki makaranta? To don Allah, don girman Allah, mal ilmu illa al-amalu, ba abin da ake cewa ilimi sai me? Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Ya Allah, masu bakin jini cikin ku Allah ya ba su farin jini. Waɗanda suka saba da mazajen su Allah ya daidaita su. Waɗanda suka kashe auren da gangan, to Allah ya karɓi tubar su ya ba su mazaje na ƙwarai. Da zawarawa da ƴan matan mu Allah ya aurar da su. Matan auren Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Ya'ya da Allah ya ba mu Allah ya shiryar da su. Allah ya musu albarka. Allah ya tsara Malam Musa. Allah ya kare Malam Musa. Allah ya tsara mutuncin Malam Musa. Allah ya tsara kwanciyarsa da tashinsa, shigarsa da fitarsa, dukkan al'amuransa Allah ya kama hannunsa. Allah ya ɗora shi akan daidai. Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Allah madaukakin sarki ka amintar da shi daga sharrin dukkan wani mai sharri. Wannan karatun Allah ya sa ya zama sanadiyyar tafiyar mu gidan aljanna. Allah ya sa mu ba ƴan wuta ba ne. Allah ya sa mu ba ƴan wuta ba ne. Allah ya sa mu ba ƴan wuta ba ne. Allahumma hadina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.